Isar da saƙon Allah zuwa ga al'umma, ciyar da marayu, ciyar da mabukata da makamantansu. Duka waɗannan aikin alkhairi, Allah yawaita mana masu irin yinsu. Sai tambayo, ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyayenka, ya albarkaci wannan wata, albarkan cin wannan wata mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum." Allah ya ji kan magabatanmu gaba ɗaya insha Allah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya taimake ka, Allah ya shiga al'amuranka. Amin ya hayyu ya kai. Wannan masoyina ne gaskiya, na gode ko mi yattifa. Wannan ya ce, "Malam, ina da tambaya, ya halatta in fitar da zakka da transfer ko sai dai kuɗi cash?" Ya ji ɗan boko, wai cash. Sheikh Abdulaziz Abdullah bin Baz rahmatullahi alai ya amsa fatawa na cewa ya halatta a canja kuɗi daga wani hali zuwa wani hali, ko kuma a sarrafa kuɗi ta hanyar na'ura a ɗauke shi daga wani wuri zuwa wani wuri, a cikin Majmu'un Fatawa nasa, mujalladi na 14, fatawa ta 253, cewa halal ne, ya halatta daga wani hali zuwa wani hali. Ya ce ba ma wai transfer ba, ya halatta akwai buƙata a canja kuɗin daga kuɗin wata ƙasa zuwa kuɗin wata ƙasa. Sannan ya ce ya halatta akwai buƙata, an fi so a ba wa mutum cash, amma in ba shi cash da aka yi ba zai yi abin da ya zama dole nasa ba. Ya ce ya halatta idan sayan abu a bashin ya fi muhimmanci a saya a bashi. Mutum ne iyalansa ba su da abinci, za ka bashi zakka 100,000, kuma kana da yaƙini iya da iyalai kuma suna cikin halin kunci. In an bashi kuɗin kuma ba a yi rashin sa'a ba, zai je ne shirmen banza da kuɗin, maybe ma sabon Allah. Sai ka sa a je a yi cefane da kuɗin zakkan 100,000 a kai abincin gidansa. Ya ce wannan yayi daidai. Mahaukaci ne za a bashi, in an ba da kuɗin zai lalata, amma kaya ne bai da shi, sai aka sayi kaya aka bashi, wannan yayi daidai. So ba sai kuɗin ba, idan maslahar ta nuna sayan kayan ne muhimmi, ya ce to ya halatta a saya. Saboda me? Saboda da Allah Ta'ala ya kira waɗanda za a ba su zakka, malamai suka ce ai ba cewa a ba su kuɗi ba, sadaka ya kira. Kuma sadaka na ɗaukan kuɗi, iya ɗaukan kadara. Allah ya ce, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim." Wannan cikin Suratu Tauba aya ta 60. Kaga Allah abin da ya fada sai ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i, bai ce innamal mal ba, ko bai ce innaman nuqud ba, ko abin da ya kama da haka, bai ce innamal dananir aw adh-dhahabi wal fidda ba, sai ce innamas sadaqa. So da haka idan maslahar ta nuna canja abin daga wani hali zuwa wani hali ne, ya halatta. Na biyu kuma, dogaro da hadithin da fiyayyen halitta son mai tura Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman, ya je ya kira su ga musulunci, kuma ga abin da zai karantar da su tun daga kalmar shahada zuwa sallah. A muhallu shayi sai ce, "Inna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim." Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi a cikin Sahihu Muslim, hadisi ne namba na 19. Ya ce Allah ya wajabta musu sadaka, a karɓa daga mawadata a bawa mabukata. Kaga sai ya ce sadaka, bai ce kuɗi ba. Wannan ke kuma bayyana ya halatta a canja daga wani hali zuwa ga wani hali idan buƙatar haka ta kama. Don haka idan ka tura masa transfer kawai ya ga alert ɗip, to yayi insha Allah ta'ala. Matukar ya shiga account yayi acknowledging, to zakka yayi. In kuma alert ɗin ya makale a hanya, yayi kwana 3 bai iso ba, to har yanzu dai zakkarka tana pending. Sai ran da ya dirka ya ce to yau fa ya dirka. So in kuma ya dirkan, in bai dirkan ba, dan adam dan Najeriya mafiya yawa in bai dirka ba, duk awa ɗaya zai maka waya ko text message ko WhatsApp. Amma in ka ga an wuni bai yi ba, to kuɗin ya dirka. To a nan kai za ka kira, sai ka kira ka ce, "Na tabbatar ya shiga." "Eh, ya shiga wallahi, ina so in kira an gaya maka." To haka mutanen mu suke. In ya ganin zaka ji dip ya yi shiru bakin sa alaikum, amma in bai gani ba to akwai bala'i insha Allah ta'ala. Malam ya ce zakka ta yi, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Menene matsayin azumin wanda yake kallon bidiyon tsiraici alhali yana azumi? A magana mafi inganci na malamai, yana yin azumi sannan Kuma a cikin azumin nasa yana yin zinar ido. Zina ta me? Ta ido. Saboda akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 5889 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa al'ainani tazniyan, ido yana aikata zina. Zinarsa shine kallon abin da Allah ta'ala ya haramta a kalla. A nan wurin kai tsaye ya bayyana shi da kalimatu zina. Na biyu, idan muka duba Ibn Baz rahmatullahi alaihi a ƙarshen tafsirin Suratun Nur ya yi magana mai muhimmanci da Allah ta'ala ke cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Suratul Nur aya ta 30 da ta 31. Muhallu shahid, Allah ya ce ka ce wa muminai, wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, muminai su rintsa ganinsu, sannan kuma ya ce wa yahfazu furujahum, su kare al'aurarsu. Kaga akwai alaka tsakanin rintsa gani da me? Da kare al'aura. Kuma a aya ta 31 ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna kuma wa yahfazna furujahunna. Me dalili? Saboda in ba a rintsa ganin ba, to karewa kuma baya yiwa. So daga wannan abun da kake yi kuma yake gayyato maka wata fitina. Sannan azumi fa ba fa kamewa ne kawai daga ci da sha ba, a'a, dukkan wani abu da yake na mara muni sai an kare daga gare shi. Ga hadisi da ya ce idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yajhal. Hadisin Muslim, hadisi na 1151. Idan ya zama ranar azumin ɗayanku ne, kada ya kuskura ya yi kalmar rafathu kuma kada ya yi jahilci. Ai wannan aiki na jahilci ne. Kuma fa shi azumin nan makaranta ce da aka yi don a kusantar da mu zuwa ga Allah. To ya aka yi kuma wanda ya je makaranta don ya kusanci Allah kuma ya zo mai sabon Allah? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Takawa ake buƙata mu samu. Bakara aya ta 183. Ta ya za a yi abin da ake so kuma ya kusantar da kai ga Allah ka samu takawa ka koma sabonsa? Wannan aiki da yake aikata babu saɓani haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya yi gaggawan kuma bari. Matsayin azuminsa kai tsaye kawai kallon ba wani abu ya faru azumi ya lalace ba. Sai dai misalinsa a hankalce, mutum ne yake da kaya da zai ɗauka, misali kayansa ne daga nan Abuja, maybe na kasuwanci, zai kai Dubai ko zai kai London ko zai kai Riyadh ko Jidda. Shikenan sai aka bashi jirgin kago sabo kar, sai ya ce a'a, jirgin bai masa ba, sai ya ɗauko wheelbarrow ko kuma keken napep ya ce zai ɗebi kayan. Kaga dai zai iya wa ya ɗiba a keken napep ya kama hanya, amma Allah kaɗai ya san da zai isa. Wanda ya ɗauki kayansa a keken napep ya ce ya kama hanya zai tafi Jidda, kaga dai ai ba za a ce ba zai je ba ko? Amma dai aiki ya yi me? Ya jiƙa. To wannan shine misalin parable ɗinsa da zan bayar. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wanda ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, menene sallar wanda baya iya riƙe fitsari? Daga masoyinka Fantamin Zamfara, Usman bin Bashar. Babbar magana, Fantamin Zamfara. To masoyina, ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Allah da kake so na don shi ina roƙon ya soka. Al'amarin da ya shafi yoyon fitsari ko kuma wani abu da ke fita a jikin mutum na najasa kowane iri da bai tsayawa ko mace, matsayinsu ɗaya ne a wurin fatawa na malamai. Da wanda take ma samun fitan jini da yawa ko a lokacin da ta kammala al'ada ko abin da ya kama da haka, wannan duka matsayinsu guda ɗaya ne. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni a mujalladi na farko namba na 438 ya ce matsayinsu shine za su yi alwala daga lokacin sallah ya shiga take, ba za su yi gabanin lokacin sallah ba, sai su yi alwala daga lokacin sallah ya shiga. In suka yi sai su je su yi sallah a wannan halin, ko da fitsarin yana ɗiga bawalin ko baya ɗiga, In wani abu ne yana ɗiga ko baya ɗiga, sai a je a yi sallah. Bi ma'ana ya tawadda'una inda kulli salatin, za su riƙa maimaita alwala ne a lokacin yin kowace sallah. Ya gina fatawa ɗin dogaro da hadithin Fatimatu bintu Jahash, riwaya na Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 333, da ta zo wajen fiye halar ke cewa inni imra'atun astahabu kathiran, ni mace ce mai yawan samun jarrabawa na al'ada da yawa. Daga ƙarshe ce innama zalika irq, wannan gare ki ai wani abu ne da veins ke jawowa. Sai yake cewa fa'amkuthi ma kanat tahbithuki haidatuki thumma ightasili fatasalli wa tawadda'i inda kulli salatin ala ikhtilafi riwayat. Ala ayi halin, sai ya ce ki yi wanka, sai ki riƙa maimaita alwala yayin kowace sallah. To wannan hadisi sai zama shine kashin bayan fatawan dukkan wanda najasa ke fita a jikinsa, ya shirya ko bai shirya ba, kawai zai yi alwala ne lokacin da lokacin sallah ya shiga ko za ta yi, sai a je a yi sallah a wannan hali din. Kuma muna fatan Allah ta'ala zai karɓa, don baya dora wa bawa sai iya abin da bawa zai iya. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi insha Allah darasi na huɗu a cikin Suratun Nisa, aya ta 80 da nawa? Da Suratu Ali Imran, sura ta 3, aya ta 80 da nawa? Aya ta 84. Jazakum.